A ce yara mata kimanin shekaru daga 11 zuwa 12 zuwa 13 su fita daga gida su tafi itace ba su dawo ba sama da mutum 100, kaga dole ne hankali ya tashi. Muna cikin tashin hankali sosai. Wannan halin da muke ciki sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ga Allah na cikin masifa. A wannan yanayin da ake ciki, su 'yan matan nan suna zaman kam ne a sansanin 'yan gudun hijira na garin Gamborun Ngala. To halin rayuwar nan da ake ciki, mutumin ƙauye ba noma ba kiwo, sai dai ɗan tallafin da gwamnati da wasu ƙungiyoyi suke ɗan kawowa zuwa wani lokaci. To wannan dai ba lallai ne a ce ya ishi mutum a rayuwarsa ba. To suna fita su je su yo itace a bayan gari kilomita 20-30 daga Gamborun Ngala zuwa yamma haka. In suka zo suka siyar su samu abin da za su rufa kansu asiri da su da iyayensu. Wallahi to ko bara ma an ɗan samu irin wannan matsalan. Akwai 'yan mata da suka tafi sama da 40 ba su dawo ba har yau, kuma ba wani abin da gwamnati ta yi a kai. To gashi haka bana ma sama da 100 suka fita, ina ga a ciki sun dawo bai wuce mutum 13 ba. To har ga Allah muna cikin wani yanayi. Gaskiya muna kira da gwamnati a san yadda za a tallafa a ji halin da yaranmu suke ciki.